Ƙarfe 5 cicif agogon Najeriya, Nijar, kamar da Chadi, wanda ya zo daidai kinan da ƙarfe 4 agogon TU da na Ghana. Sashen Hausa na Radio Faransa International, RFI Hausa, aka lalabo akan mitoci 16 gajeren zango.
Abdullahi Isa.
Jama'a, barkanmu da sake saduwa ga muhimman kanin labaran duniya na wannan lokaci. Antonio Guterres ya jinjina waɗanda suka shiga tsakani har aka cimma yarjejeniyar tsagaita wuta a Gaza. Za ku cewa shugaban Amurka mai barin gado Joe Biden ya yaba wa ƙasashen Qatar da Masar. Dalili sai a biyo cikin labaran. Yayin da a Najeriya gwamnatin ƙasar ta mayarwa da sarkin Kano Muhammadu Sanusi na biyu martani kan kalaman da ya yi na cewa ba zai taimaka wa gwamnatin ƙasar ba kan manufofinta na tattalin arziki. Sai ku gyara zama, ga kuma labaran yadda muka same su. Musoma da wannan labari da ke yayin da yake jawabi ga manema labarai a shalkwatar Majalisar Ɗinkin Duniya, magatakardar majalisar Antonio Guterres ya jinjina waɗanda suka shiga tsakani har aka cimma yarjejeniyar tsagaita wuta a Gaza, wato Amurka, Masar da kuma Qatar, inda ya kira ga ɓangarori da ke ba ta kashi su yi biyayya ga tanade-tanaden da ke kunshe cikin yarjejeniyar da aka cimma don tabbatar da nasara. Ga kaɗan daga cikin jawabin nasa.
Na yi maraba da sanarwar cimma yarjejeniyar tsagaita wuta da kuma sakin waɗanda ake garkuwa da su a Gaza. Na jinjina waɗanda suka shiga tsakani, wato Masar, Qatar da Amurka, saboda jajircewarsu wajen cimma wannan yarjejeniyar. Majalisar Ɗinkin Duniya tana shirye don ba da goyon baya wajen aiwatar da wannan yarjejeniyar da kuma ƙara azama wajen samar da kayayyakin agaji ga Falastinawa bila adadin da ke ci gaba da shan wahala. Ina buƙatar ɓangarorin da sauran masu ruwa da tsaki su yi amfani da wannan dama wajen samar da wata farfajiya ta siyasa don cimma makoma mai inganci ga Falastinawa, Isra'ilawa da ma yankin baki ɗaya, tare da kawo ƙarshen mamaya, da kuma tattauna batun samar da ƙasashe biyu na Isra'ila da Falastinu, inda za su zauna kusa da juna a cikin zaman lafiya da tsaro, kamar yadda dokokin duniya suka tanada, daidai da muradan Majalisar Ɗinkin Duniya da yarjejeniyoyi da aka cimma, kuma zai ci gaba da kasancewa abin da za a baiwa fifiko.
Antonio Guterres kenan. A ɗaya gefen kuma, shugaban Amurka mai barin gado Joe Biden ya yaba wa ƙasashen Qatar da Masar saboda goyon bayan da suka baiwa ƙasarsa wajen kulle yarjejeniyar kawo ƙarshen yaƙi da aka kwashe watanni 15 ana fafata tsakanin Isra'ila da ƙungiyar Hamas. Biden, wanda ya ce shirin tsagaita wutar da ya gabatar da shi kuma aka amince da shi babbar nasara ce. Ga ƙarin bayani kamar yadda yake.
And the release of a number of hostages held by Hamas, including women and elderly and the wounded.
Yarjejeniyar ta ƙunshi sakin mutanen da Hamas ta yi garkuwa da su, cikinsu har da mata da masu yawan shekaru da kuma waɗanda suka samu raunuka. Yayin da ita kuma Isra'ila za ta saki ɗaruruwan fursunonin Falasɗinawa. A karo na farko, Falasɗinawa za su koma gidajensu a kowane sashe na Gaza, kuma gagarumin aikin jin kai a Gaza zai kankama. A makonni 6 masu zuwa, Isra'ila za ta tattauna wata sabuwar yarjejeniya domin samun kashi na biyu, wanda zai kai ga kawo ƙarshen yaƙin na dindindin. Ina nanatawa, kawo ƙarshen yaƙi na dindindin. Idan tattaunawar da ake yi ta zarce makonni 6, shirin tsagaita wutar zai ci gaba. Muddin ana ci gaba da tattaunawar, idan mataki na biyu ya fara, za a yi musayar sauran fursunoni, cikinsu har da sojoji maza, kuma za a janye ɗaukacin sojin Isra'ila da ke Gaza. Kuma takaitacce tsagaita wutar za ta zama ta dindindin. A mataki na uku, za a yi musayar duk wata gawa da aka yi garkuwa da ita. Kuma gagarumin aikin sake gina yankin Gaza zai kankama. Wannan ce yarjejeniyar tsagaita wutar da na gabatar a baya. A yau, Isra'ila da Hamas sun amince da ita.
Today, Hamas and Israel have agreed to that ceasefire agreement.
Fasarar kalaman shugaban Amurka kenan Joe Biden, a daidai lokacin da kuma ake sauraron majalisar zartarwa ta Isra'ila wadda za ta gana domin duba yiwuwar amincewa da yarjejeniyar tsagaita wuta a Gaza. Sai gashi firaministan ƙasar Benjamin Netanyahu ya ce ba za a iya zaman ba saboda zargin Hamas da wata tsokana da ta haifar da rikicin baya-bayan nan, inda kuma rahotanni ke bayyana cewa akalla kusan mutane 100 ne suka rasa rayukansu a yau ɗin nan. Nasir Sani na ɗauke da ci gaban labarin.
A safiyar Alhamis ne aka ayyana cewar Majalisar Ministocin Isra'ila za ta yi zama domin amincewa da yarjejeniyar tsagaita wutar da aka cimma a Qatar, inda tsagaita wutar za ta fara aiki daga ranar Lahadi mai zuwa. Sai dai wata sanarwar da Firayim Minista Benjamin Netanyahu ya fitar Ta yi watsi da wani ɓangare na yarjejeniyar da aka cimma, inda yake cewa Majalisar Zartarwar Isra'ila ba za ta gudanar da wannan zama ba har sai masu shiga tsakani sun sanar da ita cewa Hamas ta amince da dukkanin ka'idojin da ke cikin yarjejeniyar. Bayan sanarwar da Isra'ila ta fitar, babban jami'in Hamas Izzat al-Rishaq a cikin wata sanarwa ya bayyana cewa ƙungiyar Falastinu ta yi cikakkiyar amanna kan yarjejeniyar tsagaita wutar da masu shiga tsakani suka cimma a ranar Laraba. A cewar kafar yaɗa labarai ta Isra'ila kan, ɗaya daga cikin dalilan ɗage taron shine sai ministan kuɗin ƙasar mai tsatsauran ra'ayi Bezalel Smotrich bai sanar da Netanyahu ko jam'iyyarsa za ta fice daga gwamnati ba don nuna adawa da yarjejeniyar da aka cimma.
A gaida Nasir Sani. A ɗaya gefen kuma, ƙasashe da dama dai ne suka yaba da wannan yarjejeniyar da aka cimma tsakanin Isra'ila da ƙungiyar Hamas. Sai dai ƙasar kwanaki 5 kafin shugaban Amurka Donald Trump ya hau karagar mulki, shugaban na Iran ya aiki da saƙon sasantawa ga Washington. A wata hirar tashar talabijin ta NBC ta Amurka, shugaban masu sassaucin ra'ayi Masud Pezeshkian ya fara tabbatar da cewa Iran ba ta taɓa yunƙurin kashe shugaban na Amurka ba. A watan Nuwamba da ya gabata ne tsarin shari'a na Amurka ya zargi wani ɗan ƙasar ta Iran da ke da alaƙa da dakarun juyin juya hali da yunƙurin kashe sabon shugaban Amurka Donald Trump. Yayin da ake shirin rantsar da zababben shugaban Amurka Donald Trump a ranar 20 ga watan Janairun da muke ciki, wani bincike na nuni cewa bakin haure kusan miliyan 11 a ƙasar da ke zamana ba bisa ka'ida ba na cikin ɗimuwa. To domin kuwa zababben shugaban ƙasar na Amurka ya yi alƙawarin kaddamar da shirin korar jama'a a ranar farko a matsayinsa na shugaban Amurka. A wannan mataki, rahotanni daga Texas na da nuni cewa hukumomin yankin sun riga sun shirya don aiwatar da wannan mataki. Firaministan Birtaniya Keir Starmer ya isa birnin Kiev a safiyar Alhamis domin rattaba hannu kan yarjejeniyar tsaro ta shekaru 100 da Ukraine, matakin da zai zo 'yan kwanaki kafin zaɓen shugaban Amurka Donald Trump ya saɓi rantsuwar kama aiki. An dai bayyana cewa an ƙarfafa matakan tsaro bayan da aka ji fashewa da hayaniya da ta tashi yayin da wani jirgi mara matuki ya tashi a tsakiyar birnin a lokacin ziyarar Firaminista na Birtaniya. Labaran na zuwa muku ne kai tsaye daga sashen Hausa na Radio Faransa International, RFI. Gwamnatin Najeriya ta mayar da martani kafin a gafarce ni. Wasu rahotanni daga jihar Borno Najeriya sun ce 'yan ta'adda sun sake farma ayarin sojojin ƙasar da ke kan hanyarsu ta lalubo gawarkin manoma 40 da ƙungiyar ISWAP ta hallaka a garin Dumba da ke yankin Baga da ke ƙaramar hukumar Kukawa a jihar, inda bayanai ke cewa kawo yanzu dai babu takamaiman adadin sojoji da suka rasa rayukansu. To dangane da wannan muka tattauna da masani tsaro a harkokin a Najeriya kenan, Dr. Yahuza Ahmed Getso, don jin ko me ya dawo da waɗannan harare na ta'addanci a wannan jiha. Ga kaɗan daga cikin abin da shida mana.
Abubuwa da yawa ne ke dawo da hare-haren 'yan ta'adda a yankunan Baga da sauran yankuna na arewa maso gabacin Najeriya, musamman kuma dai a jihar Borno. Abubuwan kuma sun haɗar da wato watakila a ƙarancin ma'aikata wanda za su iya tunkarar wannan matsala. Sannan na biyu, gazawar al'ummomi da ke wannan yanki na samar da bayanan sirri ga jami'an tsaro, domin jami'an tsaron nan ba fa duba suke yi ba, suna buƙatar taimako, kuma 'yan ta'addan nan suna nan a cikin al'umma, ba wai a ɓoye suke ko a wani guri ba. Sannan abu na uku, akwai wato ƙarancin ƙarfin makamai, wanda su 'yan ta'addan suna riƙe da yanayin ƙarfin makaman da suke fitowa da shi ya fi ƙarfin makaman da suke hannun jami'an tsaronmu. Sannan abu na huɗu, akwai yiwuwar wato al'ummar shugabanni, 'yan siyasa da sauran makamantansu su tashi tsaye wajen janyo hankali da su da sarakuna ga al'ummomi.
A Najeriya dai gwamnatin ƙasar ta mayar wa da sarkin Kano Muhammadu Sanusi na biyu martani kan kalaman da ya yi na cewa ba zai taimaki gwamnatin ƙasar ba kan manufofinta na tattalin arziki. Gwamnatin ta ce ba ta buƙatar taimako musamman daga wajen shi ko amincewarsa kenan dangane da ƙudurorinta. Kan haka muka ji ta bakin masanin siyasa Dr. Sha'abu Shehu Aliyu kan koya yake kallon waɗannan kalamai, ga nazarin da ya mana akai.
Matsayin Shi na wanda yake zama shugaban al'umma, ya yi riƙe makamai da ƙasar nan, ya babban gwamnan babban bankin Najeriya, bai kamata a ce ya fito ya faɗi wannan magana ba. A ko a musulunci, ai musulunci bai hana ka ba ko da maƙiyin ka shawara kan abin da ce da kansa ba, ba wai magana ƙasa ma gaba ki ɗayanta ba. Saboda wannan abu da ya faɗa gaskiya kuskure ne, ba ƙaramin kuskure, bai kamata a ce ya faɗi wannan magana ba, domin ko da yana da adawa ko rashin fahimta tsakanin da shugaban ƙasa Tinubu, na farko dai ma biyu ma dai dole dai ya amince ya da cewa Tinubu dai shugaban ƙasa, shugaban sa ne, domin shugaban shine shugaban ƙasar Najeriya yanzu.
A gefe guda ita ma gwamnatin tarayya ta fito ta yi martanin cewa ba ta buƙatar tallafi ko taimakon shi Sarki Sunusi. Kamar ya ka nazarce martanin na gwamnatin tarayya?
Eh to, gwamnati ta mali bai kamata ma su bashi wai martani ba, domin wannan abu ne ba abu ne da ya shafe su kadai ba, abu ne da ya shafi kasan gaba. Su bar 'yan Najeriya su yanke maka hukunci cewa gane a'a, akwai wasu abubuwa da wayansu a cikin kasan suna iya zuwan kasa domin ganin cewa kasan nan bata ci gaba. Domin idan a zo ana maganar harkar Najeriya ko ana harkar kasa ko ana al'umma, to magana masala ta al'umma ake nema, ba masala ta mutum ɗaya ko wani ba.
Daga tarayyar Najeriya sai jamhuriyar Nijar, inda kamfanin Orano mallakin Faransa ya bayyana aniyarsa na dakatar da shirin tsaftace muhalli a cibiyarsa ta Cominak da ke Arlit a jihar Agadez kenan da ke arewacin ƙasar. Kusan wata guda bayan da ya ce gwamnatin soja ta karɓe iko da ayyukan kula da haƙo ma'adanan uranium kenan a wannan yankin. Alasan Barka shine shugaban ƙungiyar Coscras mai fatukar kare muhalli, ya yi mana tsokaci a kai.
Orano ba ta da hujja ta ce ta janye, tun da daidai ta ci arzikin Cominak, ta sama mutane ciwo da yawa, ta ci amfanin Cominak fiye da Nijar. Wannan ba zance ba ne, babu hujja ta ce ta janye da shi, tunda kuma yana cikin doka, dole sai sun mai da wurin yadda suka same shi. In mu shine muka ce cikin ƙungiyoyinmu na farar hula kamar ya Musulman Disit ɗin nan, bai kamata a ce sai an dakata ba ƙarshen aiki sa'an na fara management disit. A'a, muka ce mu a sake doka, abin da aka huɗu take yanke a san yadda za a yi da shi nan take yanke. Amma bisa zancen kuma tunda haka nan ne, ai ta ba da dama yanzu za mu kama Somayar ta zama national, ta zama tamu. Za mu kama duk wani abin Orano inda yake Nijar nan wurin ya zama namu, tunda dole ne ta yi shi, ita ya kamata ta yi shi.
A jamhuriyar Benin, mako guda bayan harin da aka kai a ranar 8 ga watan Janairun 2025 a mahaɗa tsakanin ƙasashen Benin da Nijar da kuma Burkina Faso, babban hafsan sojan ƙasar wato Manjo Janar Fructueux Gbaguidi ya fito bayyana jama'a inda ya karrama sojojin da aka kashe. Jami'in ya sake yin kira da a ɗauki matakan da suka dace da makwabtansu kenan da suka hada da Najeriya da Burkina Faso da kuma Nijar. A ƙarshe Manjo Janar Fructueux Gbaguidi ya bayyana cewa ƙasar Benin za ta mayar da martani mai zafi a wannan harin ta'addanci da aka kai ranar 8 ga watan Janairu a arewacin ƙasar, inda aka bayyana mutuwar aƙalla sojoji 35. Ofishin Majalisar Ɗinkin Duniya a Libya ya bayyana kaduwarsa kan wani saƙon bidiyo da ya karde ranar yanar gizo kenan, tare da nuna yadda ake cin zarafin wasu fursunoni da ake tsare da su a gidan yarin Grenada a yankin gabacin Libya, lamarin da ya yi Allah wadai da shi. Kabiru Muhammad Dan Bauchi ya haɗa mana rahoto a kai.
Kamfanin dillancin labarai na Reuters ya ba da tabbacin yadda aka ci zarafin fursunoni bayan bincike da ya gudanar. Ita ma Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi Allah wadai kan bidiyon cin zarafin bisa yadda ya karya dokar 'yancin bil'adama. Binciken na Reuters ya gano cewa ana cin zarafin fursunoni a wurare daban-daban da ake tsare da su a ƙasar ta Libya. Hakan ya sa tuni Majalisar Ɗinkin Duniya yin kira da a yi binciken gaggawa don ɗaukar ƙwararren matakai, inda ta sha alwashin neman haɗin kan jami'an tsaro da ƙungiyoyin kare haƙƙin bil'adama domin shiga lungu da saƙo don zurfafa bincike da kuma daƙile afkuwan haka nan gaba. A baya-bayan nan hukumomin Libya sun tuso ƙeyar ɗaruruwan 'yanci rani zuwa garin Agadas da ke arewacin jamhuriyar Nijar. Galibi waɗanda aka koro su sun shafe tsawon lokaci a tsare a gidajen yarin ƙasar cikin mawuyacin hali.
A gaida Kabiru Ɗabauci. A ranar 16 yau kenan a gidan rediyon RTL da ke Faransa, ministan harkokin wajen ƙasar ya tabbatar da cewa a shirye yake je ƙasar Algeria don tattaunawa da hukumomin ƙasar da kuma magance duk wata matsala da ke tsakanin ƙasashen biyu. Alakar ƙasashen biyu ta taɓarɓare matuƙa a 'yan watannin nan. Faransa da Algeria na da shawar shawo kan matsaloli nan da 'yan kwanaki masu zuwa, kuma za su ayyana matakan da za a bi domin kawo ƙarshen wannan al'amari.
Shugaban ƙasar Afirka ta Tsakiya Faustin Archange Touadera ya isa birnin Moscow da yammacin jiya Laraba a wata ziyarar aiki ta kwanaki 3 a ƙasar Rasha. A cewar fadar Kremlin, Faustin Archange Touadera zai ganawa da shugaban na Rasha Vladimir Putin a yau Alhamis. Na ƙarshe dai ya gudana ne watan Yulin shekarar 2023 a gefen taro tsakanin Rasha da ƙasashen Afirka a birnin St. Petersburg. A ƙasar Gini Conakry, haɗin gwiwar ƙungiyoyi da aka sani da Forces Vives de Guinée da ya haɗa da jam'iyyun adawa da ƙungiyoyin farar hula sun yi kira ga mambobinsu da su gaggauta ficewa daga cikin cibiyoyi na riƙon ƙwarya a wannan ƙasa. Ƙoƙarin da aka ƙaddamar a yammacin jiya Laraba ya biyo bayan matakin da rundunar sojan ƙasar ta ɗauka na ƙin amincewa da shirin miƙa mulki da kuma shirya zaɓe a wannan ƙasa.